Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Yar uwata, ina matan da suke cewa ni wallahi idan mijina yana saduwa da ni bana jin daɗi, sai zafi nake ji, in ta shan wahala, bana so ma yana tunkaruwa gare ni. So yar uwa, wannan fa matsalar take ba komai ba ne illa rashin ruwan ni'ima da baya fita daga gabanki. Domin idan kina da ruwan ni'ima, wannan duk zafin ba za ki ci shi ba, sai dai ki ji daɗi. To ayo na so muku da maganin matsalan ku. Wannan maganin matsalan naku ba wani kuɗi zaki kashe ba, abu ne mai sauƙi, yawanci ma kina da shi a gidanki. Abu guda biyu kawai nake nema ki samu, shine ki samu madara Peak Milk na ruwa, sannan ki samu kuɓewa busassa. Idan kika samu kuɓewa busassa, ki saka daidai yadda zaki sha a cikin kofi, sai ki fasa Peak Milk ki juya a ciki, ki kakkaɗa, ki juya shi da cokali. To idan kika sha wannan, kin san da kuɓewa busassa take da yauƙi. Idan kika haɗa kika juya kika sha, la ilaha illallah, ranar mijinki zai gane bambanci, ke da kanki zaki gane. A ranar in baki jin ɗanɗanon zaƙin jima'i, a ranar zaki gane eh lallai fa sex akwai daɗi. Saboda zaki dinga fitar da ruwa, wannan zafin da kike ji ɗin nan duk baki jin shi saboda kina fitar da ruwa. Dama rashin fitar da ruwan ne yasa kike jin zafi. So ya uwa, sai an gwada aka sana ƙwarai. Sannan ga mata masu ma masu neman su ƙara ni'ima, waɗanda suke da shi already, su ba sa jin zafi, suna jin daɗi, za su iya shan su shi ma wannan haɗi, domin yana da kyau sosai. Yanda dai mace dai take wannan take kaɗa kuɓewa in tana girki, tana kaɗa miyar kuɓewa, inda yake yauƙi, to haka in kika sha abin nan shi ma haka zaki dinga yauƙi, kina fitar da ruwan nan, ruwan ni'iman nan. So yar uwa ta, ki jarraba ki gode min, don wannan haɗi ne na baki, wani sirri ne, sirri na musamman wanda idan kika yi shi zaki ji daɗin shi kuma zaki gode min.